Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A cikin wannan littafi mai suna Zinat. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a lokacin inda Zinat ta fice ta makaranta tana waƙoƙi. Yanzu kuma za mu ci gaba. Zuwanta makaranta daidai kilas ɗinsu, yara suna faɗa, ɗayan babba ce ɗayan ƙarama. Naka ta tai da ƙasa, Zina da ke tahowa ta tsaya ta kama baki, dama Fuda baki da ƙarfi? Zuwa tai ta tsaya, ki ban biyar na sai faɗan. Fuda ta juyo, Allah Zina ita kaɗai gare ni. Cizo ɗaya ta gantsara wa Fuda, ta sa ihu. ₦5 ɗin ta ɗauka ta miƙa wa Zina. Wata dariya ta sa ta damƙo hijab ɗin Nafi, nan faɗa ya kaure, dukan tsiya ta yi wa Nafi, ki kuma dukan wani ki gani. Ta ɗau jakarta, ke kuma ban biyar ɗin, da sauri ta miƙa mata ta shige aji. Ƙanwar Mom ta haihu, tun safe suke shiri za su suna, da yake Jigawa da Kano ba nisa, wajen 12 suka je. Kiɗan ƙwarya ke ta tashi a gidan, inda Uwani mai kiɗan ƙwarya ke ta bugawa mai jego da danginta na rawa. Shigar su Zina sai kumbure-kumbure take, sabida Sadiq ya jiƙa mata gyalenta, za ta dake shi Mom ta hana ta, shi yasa take ta haɗa rai. Haka aka kawo musu abincin suna da drinks suna ci, ko kallon abincin Zee ba ta yi ba. Mom ta juya ta kalle ta. Zina, wai me yasa ke kullum fushi haka da rashin haƙuri? Haba, a yi mutum bai da afuwa ko yafiya? Allah dai ya tsaida wannan halin naki a yarinta. Turo baki tai, haba Mom, kullum Sadiq sai ya yi ta min abu ina ƙyale shi. Zina, amma dai ke kin san shi idan kika yi mai da kin ba shi haƙuri yake haƙura, to ke me yasa in shi ya yi miki ba ki haƙura? Juya baya tai bata ce komai ba. Bara'atu ita ce mai jegon ta taho. A'a, Mai Zee, ya na ganki kina kuka? Mom ko kallon su ba ta yi ba. Yaya Bilki, me ya faru da Zina ne? Bara'atu kenan, ke ma dai kin san dai halin 'yar taki, sam ba ta da yafiya, na rasa halin wa ta ɗauko. Ana cewa Gwaggo ta yo, wallahi ba haka Gwaggo take ba kamar Zina. Jan Zina tai, rabu da su kin ji Mai Zee, zo ki ga abin da zan miki. Kalli Sadi ba ta irin haka, sai ke baki san kin fara zama 'yan mata ba. Murmushi Zee tai, ba komi Anti Bara. Gurin Uwani mai kiɗan ƙwarya, Anti Bara ta je ta raɗa mata magana a kunne. Nan da nan kiɗa ya canja. Uwani ta ce kowa da ke filin rawar ya je ya zauna. Uwani mai kiɗa ce ta ce Zina ta shiga filin rawa. Kunya ce ta kama ta ganin haka Uwani ta ce yara daidai sa'anninta su zo su taya ta rawan, wannan kiɗan nata ne. Hakan kuwa aka yi, sai waƙe Zina take sosai, tana Zina ai yarinya kyakkyawa, ga gashi mai daradaran idanu, kai ku bani kiɗan Zina. Nan da nan Zina kanta ya fasu. Ta fara rawa ta ji ana wasa ta har da su girgiza. Sauran yaran na biye mata baya. Anti Bara sai liƙi take mata. Ita kanta Mom sai da Zina ta bata dariya. Wata a cikin yaran garin tiƙar rawa bata sani ba ta take wa Zina ƙafa. Haƙuri ta ba wa Zina, kallonta ta ta girgiza kai. Yarinyar ta ce na gode. Sai bayan da Uwani ta tsaida kiɗan don su yi sallah, Zina sai neman yarinyar da ta take mata ƙafa take bata ganta ba. Can sai ta gano yarinyar, tana zuwa ta ɗuma mata duka, ta taka mata ƙafa. Kuka sosai yarinyar ke yi, amma ai na baki haƙuri. Eh, na san kin bani haƙuri, ban yi ba ne. Yarinya ta ce ban yafe miki ba. Dukan ta kuma kai mata, nan da nan suka hau kokawa, ta yaga wa yarinyar riga. Babar yarinyar ta zo ta raba su tana wa Zina masifa. Ranƙwashinta ta yi, nan Zina idonta ya kawo ruwa. Ta daidaici yarinyar ta wanka mata mari. Haka mamar yarinyar ita ma ta ƙara kwaɗa ma Zee mari. Zina kuka sosai take. Mom ta fito ta ja Zina. Haba baiwar Allah, ke da ya kamata ki raba su, amma sai ki tare wa 'yarki ki hau dukanta, ai ɗa na kowa ne. Matar ta ce, kin ga malama, Tun ɗazu 'yarki take dukanta, ji yanda ta yaga mata riga, don haka in na dake ta ita ta ja, ya kamata ki wa 'yarki faɗa. Ta ja hannun 'yar tata suka fita. Ran Mom ya ɓaci, kin ga abin da kika janyo min, ina zaman zamana kin sa an gayan magana, rashin haƙurin nan naki na kusa daina fita da ke tunda magana kike janyo min. Ƙwafa tai ta shige ciki, Zina na binta a baya, ta san in ta yi magana duka za ta sha. Haka rayuwar Zina ta ci gaba da gudana, mai hali baya fasa halinsa. Shigarta SS1 ta tsiri feleƙe da iya yi saboda ta zama 'yan mata, ga son girma. Akwai wata ƙawarta Mariya, ajinsu ɗaya, tana sit ɗin baya Zina na na gaba. Ana yi musu not biron Zina ya ƙare, ta juya ta ɗau na Mariya ta ci gaba da rubutu. Mariya ta duba ba ta ga biro ba. Tashi ta yi tsaye ta leƙa gaban Zee ta warce bironta, Zee ta juyo. Meye dan na ari biron naki za ki ƙwace? Shiru Mariya ta yi. Wai ba magana nake miki ba? Ina jin ki Zee, sai kin gama nuna isa da gadara sai in baki amsa, kuma biro ne ba zan bayar ba.
Ke ɗin banza, ko kunya ba ki ji ba, rannan na siyo miki littafi, amma biro ki kasa ara min, kin san na fi ƙarfinsa. Warcewa ta kuma yi, nan da nan Mariya ta cakume ta da faɗa, da yake ajin ba malami a cikinsa, haka suka yi ta dambatuwa. Vice Principal ne ya zo wucewa ya ji hayaniyan nan, ya shiga ya tarwatsa su ya fita da su, ya sa a ba su punishment, sai da suka yi awa ɗaya, sannan aka yi musu bulala ya sallame su, ya yi wa Zee faɗa a kan ta daina tsokana, harara suke ta doka wa juna. Zee kam ba ta haƙura ba, duk da ita ce da tsokana, ta ci alwashi sai ta dake ta. Shigarsu cikin aji ke da wuya, 'yan tim ɗin Zina suka hau ɗaga mata hannu. Zee murmushi ta yi wa Lubna. Close friend ɗin Mariya ce, ta yi tsaki. Zee ɗin da ba ƙarfi gare ta ba, sai tsokana. Mariya ta ce, ke ma kya faɗa ƙawalli. Nan suka kwashe da dariya suka tafa. Haushi ya ishi Zee, ta cafko Lubna ƙawar Mariya ta kai mata mari. Take idonta ya kakkafe alamun aljanu sun tashi. Zo ku ga yadda idon Zee ya firfito saboda tsoro. Ihu Lubna ta fara ta cafko rigar Zee ta matse ta. Ihu ta yi ta yi, idanun Lubna suka yi jajir. Ihu Lubna ta kuma sakawa, nan ta faɗi tana birgima. Take 'yan aji suka hargitse, tuni malamai suka zo aka samu wani malami a cikinsu ya fara yi mata karatu. Ihu ta kuma yi tana surutai, ku gaya wa Zee, tunda ta taɓo ni sai ta gane kuranta. Me yasa za ta ɓatan rai? Wallahi yau sai kin gane kuranki in kin je gida. Kuka wiwi Zee take yi tana ba Lubna haƙuri. Ba ruwana, sai kin gane kuranki.
Fusge Lubna ta fara da ƙyar aljanun suka sauka ta yi bacci. Zo ku ga yadda idanun Zee ke tsiyayar da hawaye ta haɗa gumi. Nan monito suka fitar da Lubna. A salɓe Zee ta zauna kan benci, na 'yan kilas suka fashe da dariya da shewa. Ɗago kai ta yi ta bi su da ido ta yi ƙwafa, nan suka dinga haɗa baki suna cewa an yi walƙiya. Tashi tsaye ta yi, wallahi duk sai kun gane kuranku banzaye kawai. Ihu suka kuma sawa suka kuma haɗa baki an yi walƙiya. Daidai lokacin da aka buga ƙararrawa, da gudu suka dinga fita saboda sun san halin Zee masifa.
A saɓule ta je gida, idonta ya yi zuru-zuru. Haka ta yi sallah ta zauna cin abinci, sai haɗa rai take. Haka Sadiq ma ya shigo gidan wujiga-wujiga, da alama yunwa yake ji. Sai ƙwalawa Mom kira yake. Shigarsa falon, ya yi tozali da Zee sai kai loma take. Wayyo Zee, dama yunwa nake ji. Zama ya ya tsumbula hannu cikin kwanon ya kai loma. Zee ta riƙe hannun, wa ya baka izinin sa min banzan hannunka da baka wanke ba cikin abinci na? Ta tura hannun. Haba Zee, yunwa fa nake ji. To bara ka bari Mom ta zo ta baka ba, ko Fati ba za ta zo ina cin abinci ta saka hannu ba, sai kai da girman ka. Wallahi Zee sai na ci, saboda yau a school ban ci komi ba. Kai hannu yayi ya ci gaba da ci. Tsam ta tashi ta je ta wanko hannunta, shi kam ya cinye yana mata gwalo. Ƙwafa tai ta ce, za ka sani ne.
Wajen ƙarfe 3 ta tashi ta shiga toilet don yin wanka saboda lokacin islamiyyarsu ya yi. Mom na ɗaki tana kallon tsofaffin pictures ɗinta, ihun Zee ta jiyo, da gudu ta fita ta buɗe toilet ɗin tana cewa, "Meye Zee?" "Wayyo Mom, shi kenan abin da Lubna ta faɗa gaskiya ne, wayyo Allahna na shiga uku." Tsaki Mom ta yi, "Idan bara ki faɗan ba to ki yi wa mutane shiru." Gunjin kuka ta ci gaba da yi. "Mom, aljana ce ta kashe fitilar ƙwan banɗakin nan, lokacin da na shigo a kunne yake, amma da na sunkuya ina cuɗa ƙafana ina ɗagowa na ga ɗif ya mutu, shi ne na ɗaura zanina na ɗauka shigowa akai, sai da na duba na ga ba kowa." Kuka ta kuma fashewa jikinta na rawa. "Dama mun yi faɗa da Lubna a makaranta, kuma tana da aljanu, shi ne ta ce wai in saurare ta in na koma gida." Hannun Mom da ke kan haɓarta ta sauke, "Amma ke Zee an yi wawiya, to wutar NEPA aka ɗauke, in dai kin yi addu'ar shiga bayi to Allah zai kare ki, kuma ki kwantar da hankalinki, wasa take." Rufo mata ban ɗakin tai, da ƙyar Zee ta ƙarasa wankan tai shirin makaranta, idon nan nata ya yi luhu-luhu saboda kuka. Haka suna zaune da daddare, duk an hallara ana hira, Fati na kan cinyar Mom, lokacin Sadiq na kan kujera, Sadiya na zaune tana note, uwar garin Zee tana danna wayar Mom. Fati ta taso ta zauna kan cinyar Zee tana ƙoƙarin ƙwace wayar hannun Zee. Ƙin bata tai, Fati ta sa kuka da tsamin bakinta tana, "Ki bani." Doke hannunta tai, "Dalla tashi ki bar nan uwar naci." Daidai cinyar Zee Fati ta daidaita ta gantsara mata cizo, jin zafin da ta yi ya sa ta murɗe bakin Auta, nan ta fara ihu. Mom ta ce, "Sannu Zina, yanzu Autar kika yi ma haka?" Zina ta ce, "Mom kina ganin dai cizo na ta yi, kuma bayan an hana ta cizon mutane, to kuma sai ki mata dukan ƙarfi, ai ba ƙwarinku ɗaya ba." "A yi haƙuri Mom." Ƙwace wayar ta yi, ta miƙa wa Fati ta ce kowa ya je ya kwanta tun da ƙarfe 9 ta yi. Hakan kuwa suka yi. Zina har ta kwanta ta tashi don ta tuno da faɗan da suka yi da Lubna, nan tsoro ya shige ta, sauri ta yi ta kunna ƙwan fitila haske ya gauraye, sai kalle-kalle take yi, a hankali ta kwanta. Sai juye-juye take saboda bata saba kwana da fitila ba. Tashi ta yi ta kashe fitilar har bacci ya yi awon gaba da ita, jin motsi ya sa ta fasa ihu, "Wayyo Mom, ga Lubna nan." Mom da ke ɗakinta ta shiga ɗakin su Zee ta kunna fitila, ganin Sadi ta yi a tsaye jikinta na kakkarwa, ga Zee a kan gado ta ƙudundune, "Wai meye haka ne Zee, ke kuma Sadi me ya tada ke?" Sadi ta ce, "Fitsari na tashi zan yi shine na ji Yaya Zee ta fasa ihu ta ban tsoro." Zee da ke zaune sai fiƙi-fiƙi take da ido, "Mom wallahi ban ɗauka ita ba ce." Jini nan Zina, me yasa ne yau duk kin birkice? Na gaya miki Lubna kawai don ta baki tsoro ne. Zama ta a bakin gado. Abin da zan gaya miki kin ga mutanen ɓoye in ka nuna kana yawan jin tsoronsu to sun fi shigarka. In ce dai kin yi alwala da za ki kwanta da addu'o'i.
Zee ta ce, "Eh na yi." Sannan Zee ki rage wasu abubuwan. Kin ga girma kike yanzu fa shekarunki 15. Please ki rage yawan fushi da tsokana. Kin ga gashi wata kun yi faɗa ta tsorata ki a banza. To Mom, na ji na gode. Addu'a ta sa suka kuma yi ta kashe fitila. Zee dai da ƙyar bacci ya ɗauke ta. To masu saurare, a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinat. Sai kun ji ni da ci gaban labarin a gobe da idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.